ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya taro bayinsa gabar da yamma, kudu da arewa, a wannan rana ta 25 ga watan uku, wato watan March, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekaru 2017, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya kafa ta, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, Khatibul Ulama. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam albarka, ya saka mishi da alkhairi, da mataimakinsa na farko a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu sa'i na ƙasa Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma shugaban ƙungiya ta ƙasa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da mataimakinsa Alhaji Hashimu Mai Atamfa, da kuma daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakinsa na ɗaya Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq, da mataimaki na biyu Alhaji Dauda Kaloma Fika, da dukkan shugabanni da malumanmu a kowane mataki, tun daga mataki na ƙasa har zuwa na ƙasa baki ɗaya. Muna musu addu'a da fatan alkhairi da kuma yi musu maraba da zuwa wannan gagarumin fili na Eagle Square da ke cikin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Don haka, a madadin al'ummar musulmi na wannan yanki na babban birnin tarayya Abuja baki ɗayanmu, da shugabanninmu na mulki, wato na gwamnati, da jami'an tsaronmu, da sarakunanmu, da 'yan kasuwanmu, da ma'aikatan gwamnatinmu, da dukkan wani mazaunin babban birnin tarayya Abuja, muna yi wa wannan tawaga da malam ya jagoranto na alkhairi zuwa Abuja barka da zuwa, tare da fatan Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan aiki da malam yake jagorantar mu a kai har zuwa gidan aljannan Firdausi da rahamarsa. Allah, muna roƙonka, abin da aka taru domin sa na kiran bayan Allah, wato wa'azi da kuma neman taimako fi sabilillahi don raya ilimi da ilmantarwa a safiyar gobe Lahadi, muna roƙon Allah ya tattaro bayinsa kuma su ba da gudunmawa fi sabilillahi. Kuma in bayin nan sun tashi komawa zuwa ga gurarensu, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, mu al'ummar musulmi ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda Allah ya nufe mu da zama, wanda nan ne cibiyar gwamnatin Najeriya, akaramukumullahu, muna fata za a yi mana wa'azi akan dukkan abin da ya dace a ƙarƙashin kiran wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, musamman akan abin da Allah ya aiko manzanni da shi, shine tauhidi, wadda duk yadda zamani ya yi tsawo ba za mu taɓa gajiyawa ko kuma kosawa da jin wa'azin tauhidi ba. Sa'an nan, akaramukumullahu, Daga cikin musibun da suke faruwa wadda an sha wa'azi a kai shine al'amarin nan na bokaye da kuma sihirce-sihirce, su ma muna ƙara buƙatan wa'azi a kansu. Sa'an nan al'amarin tarbiyya a karamukumullah da kuma lalacewar ainihin wato a ƙarƙashin tarbiyya ɗin, yadda mata suka lalace bayan maza su suka fara lalacewa, amma wasu daga cikinsu waɗanda ba sa jin wa'azi, kuma koda suna jin wa'azin ba sa aiki da wa'azi. A karamukumullahu, akwai buƙatan maimaita irin waɗannan wa'azuzzuka wadda Allah ya sanya wa harshenku albarka, da zaran kun yi kira yakan shiga inda ba a zata ba. Sa'an nan muna yi wa wannan ƙasa tamu Najeriya fatan alkhairi, wadda ku kuka fi mu sanin abin da ke gudana a cikinta. Nan ma muna buƙatan a jawo hankalin mutane da kuma tsayuwa da tabbata akan wannan aiki na addinin Musulunci, musamman yadda wasu 'yan uwa sukan baro garuruwansu na asali da yawa, sai a tambaye mu yaya labarin suwa ne, domin sun baro garinsu mutanen kirki ne, masu addini ne, masu tarbiyya ne, masu kunya ne, amma da zaran sun zo Abuja sun zauna a inda ba wanda ya san asalinsu, ba wanda ya san garinsu, ba wanda ya san inda suka fito, sai a neme su a rasa. Wani wanda da bai iya riƙe sigari ba sai ga yana koyon shan taba. Wanda bai iya keɓewa da matar banza a fili ba yana ganin yanzu ya shigo bariki ba mai ganinsa, ya samu yanci a ganin shi, don haka zai yi abin da ya ga dama. Kuma sun mance da cewa ita mutuwa ba a kawai a garinsu na asali take ba, balle kuma a ce kawai tana nan Abuja. Da yawa wasu sun zo garinsu nan, wato sun baro garinsu sun zo nan Abuja, amma labarin mutuwarsu aka mayar zuwa garin nasu, sun koma ga Allah Abuja, wanda ba su yi zaton haka ba. Don haka ya 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, kuma mu tsayu akan tarbiyyar mu ta ƙwarai da aka san mu da ita kafin mu zo bariki. Don haka zuwa mu bariki sai dai ya ƙara mana hazaƙar cewa mun ƙara ilimi na mu'amala da kuma ilimi irin na zamantakewa, kuma mu nemi tabbata akan aikin Musulunci, mu nemi cikawa akai da imani, kuma mu nemi yarda Allah a duk inda muka kasance. Akramakumullahu, muna maka barka da zuwa da tawagar ka baki ɗaya. Yadda Allah ya kawo ku lafiya, muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna ba da haƙuri ga waɗannan ɗimbin jama'a wadda gabar da yamma, kudu da arewa, iyakacin kallon mutum a wannan farfajiya zai ga ɗan adam. Don haka ba za mu iyar ma kowa ba. Wanda duk ya samu abin da yake so ya yi haƙuri, wannan daga Allah ne. Wanda duk ya ga abin da baya so ya yi haƙuri, wannan kuskure ne da rauni irin namu. Muna fatan Allah ka haɗa mu akan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna waɗanda Allah ya gafartawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, ya gabatar mana da maraba da baƙi da kuma wa'azi na Musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, Dr. Hassan Abubakar Dikko, shine zai zo don gabatar da wa'azi da harshen Fulatanci. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Idris Isa daga Lafiya ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. نصلي ونسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.